Alhamdulillahi, Malam Lawal Yusuf Saulawa uba ne, jigo ne a wannan aiki, kuma mutumin kirki ne, dattijo ne mai kaskantar da kai da tawali'u. Mutum ne wanda ba zan iya nuna maka ce ga wanda suke faɗa ba ko kuma abokin gaba shi. Mutum ne kamili wanda ya san ya kamata, kuma dattijo ne. Duk inda dattijo yake, wallahi dattijo ne. Mun yi rashi, Allah Ubangiji ya gafarta mashi, Allah Ubangiji ya sanya alheran da ya su bi shi. Idan mutum ne kuma ga zumunci, duk inda kake magana zumunci, wallahi tallahi mutum ne wanda ke isar da zumunci. Wannan kaɗan kenan ma zan iya cewa daga halayensa.
Me za ka ce abin koyo ga na baya, ganin yanzu akwai matasa da ke wannan sana'a wacce ita aka san shi har Allah ya ɗau rayuwarsa?
To, na taɓa hira da shi a cikin shirin da muka fara. Na tambaye shi, "Yallaɓai, ya aka ka fara wannan aiki?" Ya ce ya fara a matsayin cameraman. Kaga bai nuna cewa ba wannan aikin da ya fara tun daga ƙasa sai da ya kai har sama. Kuma har yake faɗin cewa duk wa'annan abubuwan da suke kawo, kasan aikin nan yanzu babban matsalar da muke da ita yanzu, waɗanda suke tasowa ba su tsaya suka koya ba, wasu ma ba sa son gyara. Saulawa mutum ne wanda yana babban ma in yi wani abu ka ce, "Ranka dai, na ga kaman kaza," sai ce, "To, haka ya kamata a yi." To, abin da shawara ga 'yan baya shine mu koma mu san aikin kuma mu kaskantar da kanmu, saboda da ka kaskantar da kanka, insha Allah za ka koyi aikin kuma za ka samu mutane da za su koya maka. Wasu da suka koya mana, muna ganin lokacin da muka gama makaranta da digiri, wasu iyakarsu secondary. Ban manta wani da muka zo ya ce mana, "Kana da digiri?" Na ce eh. Ce, "To, je ka gate ka aje shi, ka dawo nan." Mun aika, an aike mu, mun so Coca Cola, mun so abinci, duk suna tarbiyyantar da mu. To kaga yanzu in ka ce za ka yi wannan, ba kowa zai iya shiga cikin wannan al'amuran ba. Sakona kenan ga matasa masu tasowa. Na ga ɗan masani.
Yana ta ciki.
Ga wasu nan
Ga ɗan masani. Masu bibiyan a wannan shafi, yanzu nan aka gama jana'izar marigayi Alhaji Lawal Yusuf Saulawa, fitaccen ɗan jarida da ya aiki a wurare da dama, ya kafa wasu gidajen rediyo da dama. Daga ciki akwai Rediyo Najeriya Kaduna, akwai Voice of Nigeria. Shi ya kafa gidan rediyon Hotel da ke Yola. Ya yi aiki a Nagarta, ya yi kwamishina a jihar Katsina. Kun dai ji abin da ɗaya daga cikin tsofaffin shugabannin gidan rediyon Najeriya na Kaduna, wato Malam Zayyan, ya faɗa game da shi. Muna addu'ar Allah ya ji kansa ya rahamshe shi. Ga kabarinsa nan da aka gama bizne shi yanzu, mutane ne nan suke ci gaba da yi mishi addu'a.